Fa'ida ta biyu, ubudiyyatun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam li rabbi. Yanda annabi sallallahu alaihi wasallam ke nuna cikar bauta da cikar siffar zama bawa idan yana gaban Ubangiji. Za ku lura da wannan ne fi kathrati du'a'ihi. Manzon Allah ya cika yawan addu'a ko ina a cikin sujada. Ku dubi kalmomin da muka yi ta karantawa na addu'a. Ana fara za a buɗe sallah in yayi kabbara, ku ji kalmomin da muka yi ta karantawa na du'a ul istifta. Ko ina dai shi Allah ba ni, Allah ba ni. Wannan shi ake koya a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ka cika cewa kai bawa ne, baka da komi, nasa kake nema. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ta yabonsa da irin wannan, saboda Allah ne ya sa shi ya riƙa haka. Da Allah yana yabonsa ya ce wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu. Shi bawan Allah ɗin nan yayin da ya tashi yana kiran Ubangiji. Kaga ya kira shi Abdullahi kuma ya ce yad'uhu. Dama abin da zai tabbatar da ubudiyan shine addu'a. Shi yasa Allah ya ce qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Inda ba don yawan addu'a ba ma Allah ba ruwansa da ku. Haka ku nema a wurin Allah. Jama'a mu koyi wannan a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Galibin abubuwa da damammaki suna kubce mana ne saboda ba mu roƙa mun cewa Allah muna buƙata ba. Shi kuma Allah idan baka nuna masa kana so ba, shikenan sai ya barka, sai ya ba mai so. Ana fahimta? A roƙa akwai a wurin Allah. Babu abin da za ka roƙa wanda wani bai taɓa roƙa an bashi ba. Haka tun da aka ba wani, kai ma ka gwada za a baka. Kuma wani ma ka fi shi daraja wallahi, kuma ya roƙa an bashi. Ba karkare na kanka, roƙa kawai. Amma akwai abin da za ka roƙa wanda kai a matsayinka na bawa kai ka matsa cewa sai kaza, shi kuma Allah ya san ba shi ne ya dace da kai ba. Ina ga muku mu riƙa yin addu'a amma mu riƙa ladabi wa Allah. Idan ka roƙa sai ka ga bai baka ba, kar ka jawo shi. Mutane da yawa sai ga sun kira, malam wace addu'a zan ni addu'a da nake ni na roƙi kaza Allah bai ban ba. To shi Allah baya son irin wannan gaggawar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana cikin ma abin da ke hana a baka in kana wa Allah haka. Ina fata kuna ganewa. Idan kana da yara guda biyu, sai babba ya zo an yanka rago na ranar sallah, sai ka bashi wuƙa. Ya ce baba a ban wuƙa ni ma zan yi fiɗa, sai ka bashi. Sai ɗan ƙaramin ya zo sai ce shi ma a bashi wuƙa. Duka abu biyu suka nema, kuma dukansu menene? ‘Ya'yanka ne, kowa yana da haƙƙi a kanka. Sai ka ba ƙaramin? Me yasa ba za ka bashi ba? Shi ba ɗanka ba ne? Ba ka son sa ne? Ha. Wukar akwai wahala ne? Amma in ka bashi wuƙa za ta yi me? Za ta cuce shi ne. Sai ka ce ba za ka bashi ba. Da ka bashi da kar ka bashi wanne ne ƙauna? To me yasa ba ku yi wa Ubangiji irin haka? Yanzu wannan yaron ya kai ya zo ya ce babana ni me yasa ka hana ni? Ya kai haka? To sai Ubangiji ne za mu rinka ce me yasa ni ba a ban ba an bawa ne? Ubangijinmu na rantse da Allah shine al-akram, yana da karimci, ba abin da za a nema bai bayar ba. Shi fa in ka ɗaga hannu ma kana ce ka ban, kafin ka sauke yana jin kunyar ka gama saukewa kuma bai baka ba. Amma ya san menene ya dace, ya san yaushe ne ya dace, ya san ta yaya ya dace, kuma ya san nawa ya dace. Kuma Allah ya fi shiri da wanda yake jin ya sallama masa. Idan ya bashi sai ya riƙa jin cewa wannan shi ya dace dama a ban. Sai ka ga wani sai ya kira sai ya ce malam an ce a yi sadaka, ni na yi sadaka, na tona rijiya, na yi kaza, amma har yanzu ba a ban kaza ba. Haba, haba, ai ba a yi wa Allah haka ai. Kuma idan ka zo roƙon Allah, ka rinƙa roƙon Allah tare da ƙauna, kana jin cewa kana son sa, ka zo tambaya ne a gida. Kuma ka rinƙa ji cewa ba wani mutum a duniya a yanzu da ya fi ka gata. Kar ka yadda ka rinƙa jin cewa za ka kana ɗan ƙasƙanci, ta yiwu a baka, ta yiwu ba za a baka ba, kai ba ɗan gida ba ne. To Allah baya son irin wannan. Allah yana son wanda zai tambaya ne yana da yaƙinin cewa za a bashi saboda akwai. Na fata an fahimta. Allah ka bamu.
Allah ya saka da alkhairi.
Asamu muna son addu'a ga wata malam. A'a, muna son addu'a. Wallahi na duba ne na fahimci cewa wato sirrin ɗaukakar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da dukkan annabawa akan yawan addu'a ne, da kuma iya addu'ar, da kuma kiyaye sharuɗan addu'ar. Kuma duk wanda ya gane wannan ya gane asalin haƙiƙanin ma'anar tauhidi. Saboda duk addinin nan da ake sa gaba ɗayansa fa addu'a ce. Duk abin da ka gani na abin da Allah ya umarni kake yi, addu'a ce akan kana so a san maka a nan kuma a baka a can. Duk addinin haka ne. To duk wanda ya gane wannan zai tsaya ya gane cewa ba wanda ya cancanta a risina masa, a nema, a nuna kwaɗayi da mayata a wurinsa kamar Allah. To kuma duk wanda ya gane wannan zai ji cewa ya ishe shi, baya buƙatar na kowa. Kuma duk wanda ya gane wannan, idan akwai wani abu a hannun wani kana so, to ba za ka je ka tambaye shi ba, sai ka ce a sa ya baka. Kuma wallahi za a sa shi kuma sai ya baka. Allah ya sa mu dace.